To, wannan dai na farko kace na ce tsakanin tsohon gwamna da shi gwamna mai ci a yanzu a Kaduna. Da na farko dai ya nuna irin raunin tsarin siyasar mu a Najeriya, domin saboda raunin ta shi ya sa ma akan yi siyasar ubangida, wanda shi ubangidan shine zai uwa ya makarbiya ya ɗora wani ya gaje shi. Mun sani tun da daɗewa El-Rufa'i shi ya yi kutukutun yanda ya ture Sanata Sani ma, sannan ya kawo shi Uba ɗin ya gaji Sani a matsayin sanata. Sannan kuma shi El-Rufa'in shi ya yi uwa makarbiya kuma ya ga yadda shi Sanata Uba ɗin ya zama gwamnan Kaduna. To saboda wannan kaga shi yasa siyasar ta zama ta ubangida kamar yadda take a Najeriya, ko kuma zai so ya rinƙa gudanar da ya rinƙa jawa shi gwamnan linzami. To da zarar giyar mulki ta shiga sabon gwamnan, za ka ga ya aborance, kuma wannan sai ya kawo irin rigingimun da ake gani a ciki. Daga ƙarshe kuma shi irin wannan idan ba warware shi aka yi ba yakan kai ga rigingimu da tashe-tashe hankali, kamar yadda muka ga a Kano siyasa ta koma ta gaba tsakanin Kwankwasiyya da kuma Gandujiyya. Don ba haka in ba sa aka ci ba, haka za ta koma a Kaduna tsakanin ɓangarorin ma biyu.
To misali ɓangaren ci gaba, ba a ganin cewa jihar za ta zama koma baya wajen ci gaba, tunda gaba ɗaya za mu iya cewa gwamnatin ta riga ta raja'a a waccan rigima?
Yawanci idan aka samu rigima a wani guraren, rigimar takan iya sa gwamnati ta yi mata ƙaimi ta yi aiki. Misali, kaga lokacin da aka yi rigima a nan Kano tsakanin ɓangaren Taɓo da Santsi, wannan ya ba wa ɓangaren Santsi dama ya ta ƙoƙari yadda zai tabbata da tsayuwar kansa da kuma samuwar karɓuwa, so yakan iya haifar da wannan. Amma ta wani ɓangaren kuma ita rigimar idan ta kai ta zafafa, za ka ga ta janye hankalin gwamnati, a koma a yi ta batun rigima maimakon a yi wa jama'a aiki. Sannan kuma kamar yadda na ce, wani sa'in in ta yi zafi ma za ta kai da tashe-tashen hankali wanda da ƙarshe ba zai haifar wa kowa ɗa mai ido ba a inda aka samu wannan rigingimu.
To ita jam'iyyar APC babu wata rawa da za ta taka domin ganin cewa ta warware matsala tsakanin 'ya'yan jam'iyyar ta guda biyu?
Tana da rawa man da za ta taka, amma wannan kamar yadda na ce ya nuna mana raunin siyasar mu a Najeriya. Da siyasa ce ta aƙida kuma da jam'iyyu ne na haƙiƙa, za ka ga wannan batu ma ba zai taso ba. Tun a gida ita siyasar za ta iya, jam'iyyar ka za ta iya warware shi. Amma duk da haka, tun da Hausa suke ce da zafi-zafi akan bugi ƙarfe, tun da yanzu abin somu-somu ne, jam'iyyar za ta iya fitowa ta tsaya ta ga ta daƙile wannan matsala. Amma muddin ba tun da wuri ta yi ba, kuma ba fitowa ta yi ta yi adalci ba, to abin zai taɓarɓare ne fiye da yadda ake zato.
Ku danna mana subscribing domin samun sabbin labarai da zarar mun ɗora a YouTube channels ɗinmu mai suna SNN Hausa.